Madam, me zan gani haka?
Wallahi yaya, gwaji ne.
Ba kai ka ce in bashi kulawa ba in ka tafi, shine ni kuma da ka tafi na bashi duk kulawar da ya kamata.
Wannan shine kulawa da na ce ki bashi?
Gwaji ne. Sai muka je gurin likita. Muna zuwa gurin likita sai ce an samu karuwa, juna biyu ne da ita. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci.
Kai baban tinkiya.
Madam, zan koma bakin aiki. Ga ƙanina nan, ki kula min da shi amana, tamkar ni za ki kula da shi. Saboda farin cikin shi shine nawa. Ba na son ganin ɓacin ran shi, kin ji?
Ok, ba damuwa insha Allah.
Sannan ki bi duk abin da yake so, ko me ki mai, ko da hakan zai zama silar ɓacin ranki, shi dai in samu farin cikin shi.
Ok, an gama. Ba damuwa insha Allah.
Ba komai, kar ki damu, ai ina da ke. Saboda kin san mu sojoji, dama saboda haka muka shiga aikin soja.
Gaskiya ne.
Sai an jima.
To, Allah ya kare ka, ya ɗaga darajarka.
Ai karki damu. Yau likitan ne ce zaki haihu. Muddin baki haihu ba ya ci uwarsa wallahi. Yanzu za mu je asibitin, ga ni ga ki ga cikin. In zuke cikin ma ya mai da shi jikin uwarsa zan gane. Haba. Ai kina haifewa sunan baba za a sa. Tunda shi ya alƙawarin yau, alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da katifa. Ga mijinki.
Madam, me zan gani haka?
Wallahi yaya, gwaji ne.
Ba kai ka ce in bashi kulawa ba in ka tafi, shine ni kuma da ka tafi na bashi duk kulawar da ya kamata.
Wannan shine kulawa da na ce ki bashi?
Gwaji ne. Sai muka je gurin likita. Muna zuwa gurin likita sai ce an samu karuwa, juna biyu ne da ita. Kaga cikin nan dan kankani ko wata 8 kenan, dan albarka za a haifa. Ya ce ta haihuwa namiji za ta haifa, ko ba kai faɗa ba? Shi yasa nace tana haifewa sai a sa sunan baba.
Babe, dan Allah ka siyo min ɗan goriba mana haka da taura da ɗan tamatsitsi.
Me? Ɗan tamatsitsi. Lalle notin kanki ya kunce, zan kwakwada miki mari a gurin nan.
Ka daina ɗaga murya, dan baba baya son ihu.
Allah da gafara, yi min shiru.
To yaya, gani ne ka a jawo mana abun kunya. Yanzu wannan baiwa Allah aka ce bata samu rabo ba, sai a ce kai juya ne, ko a ce ita ce juya, ka jawo dangin ta zagi. Shi yasa na samu. Dakata yaya, kai ka manta kai fa soja ne. Kuma kana da aure, kuma kai ma da aka yi aure aka haife ka, kuma shi aure sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ka kamata a ce ka ba matarka kulawa. Eh, ya kamata a ce sojoji an dan ƙara musu kwanaki in suka zo gida, ko domin iyayensu. Wani zai yi shekara 2 bai ga uwarsa ba, amma yana zuwa uwar ta sa mai albarka, sai ga an ƙara mai matsayi. Dama ko baka dawo zan kira ka wayan ka turo da kuɗin rago. To shi yasa ka daɗe baka dawo ba, ka daɗe baka dawo ba, ni ko na samu na dan kore iska. Wallahi kai kace wai ta bani kulawa, wai duk abin da nake so, har abin da take bani a baki, kullum ma tare muke kwanciya.
Eh? To kin ga, da ke da shi wallahi duk kashe ku zan yi.
Babe, ka kashe ni? Kana cikin hayyacinka kuwa? Ina matarka kuma kai ka ce min in bashi duk kulawar da ya kamata, kuma ka zo ka ce min za ka kashe ni?
Yaya, ka rage ihu, kar ka sa.
Wallahi kashe ka zan.
Dakata! Kar ka kashe shi dan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam, ka kira da babban suna. Ka da masoyin manzon Allah, ka ga mai hankali.
Malam, kai waye?
Ni masoyin annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam, kai. Allah ya tukan babu ku kaji. Allah ya saba muku ya kara ku kishiya doguwa. Eh, dan banza.
Shikenan. Kun ci darajar wannan sunan da ya kira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu duk abin da muke, in aka ambaci sunan mana, zuciyarmu tana sanyi domin albarkacinsa muke ci. Amma ban da haka wallahi sai na kashe ku dukanku. Amma yanzu ma ba zan bar ku haka ba. Za mu tafi da ku bariki. Za ku amsa query.
Yalla bayan an ce ban aka je barikin nan lilo ake sa mutum yana.
You are very stupid. Yi min shiru.
To yanzu ranka ya daɗe, me zai hana mu je gurin likitan mu tabbatar da cikin yana nan ko kuma barewa yi? Mu je asibitin da.
Shut up! You are very stupid. Ina magana kana faɗa min wani rubbish.
Thank you ma. La ilaha illallah, wayo ƙuhuna.
Ce.
A'a, ba inda za mu je, wallahi mun je gurin likitan nan ya tabbata. Mu je goya ni.
Ɗaukan min jakar ma ba zan ɗauka ba. Ɗauki.
Kai kuma ya ware ɗan hegiya.
Wuce mana mu tafi. Wuce, oya. Wuce.
Girgiza baya baya karkaɗa aika wasu, wallahi na ci banza.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
Hello abokina. Ba kuɗi zan tambaye ka ba. Matarka na gani a gidan gala tana karkaɗa ƙugu ana kaɗa mata kuɗaɗe. What? Har gantsarewa take fa, haka nace bari kira ka in gaya maka. Bari in kunna ma waƙar da aka sa mata a gurin. A.
Waƙa tana da daɗi ba.
Bani barin ki ko wuya ko daɗi. Ke ɗaya ce ni nai wa guri a zuciya ki kike faɗi. Kin ga kono in ba su kari wai.
Yawa, ka ji waƙar ko?
To tsohon baƙin munafiki. Wayar tasa tana hannun matarsa.
La, ai sai ki ce min ke ce ba mijin ba ne ba.
A daina munafurci je don ba kyau. Yawa dan Allah na ce ina zan samu wani waƙan ne mai daɗi haka da nake jin ta?
Eh, waƙar zaki same ta a YouTube mai suna Gatan Baba TV. Yawa, anan zaki samu waƙar.
To dan Allah ɗan ƙara kunna min ita kafin na yi downloading.
Yau bari in ƙara kunna miki, ai Allah kika ce, kin san daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ina ka ranar nake jira a cikin yau za mu aure. A tara waliyai ga dangi wai.
Ke sai an jima, aljanu na za su tashi, sai an jima.